Kanun labaran. Ana ci gaba da kai ruwa rana a Majalisar Dattawan Najeriya kan zargin da ke kan shugaban majalisar a wani yanayi da ɗimbin mata ke zanga-zanga tare da neman murabus ɗin shugaban. Gine ta sanar da shirin gudanar da zaɓen raba gardama da zai buɗe ƙofar kiran babban zaɓe don komawa mulkin farar hula. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya roƙi ƙasashen Turai su dunkule don ƙalubalantar mamayar Rasha a nahiyar. To yanzu kuma ga cikakkun labarin. 'Yar majalisar dattawan Najeriya Sanata Natasha Uduaghan ta gabatar da ƙorafi a zauren majalisar inda take zargin shugaban su Godswill Akpabio da neman yin lalata da ita. Wani na zuwa a daidai lokacin da ƙungiyoyin mata suka gudanar da zanga-zanga a ƙofar majalisar inda suke buƙatar murabus ɗin Akpabio, abin da ya kai ga harba musu hayaki mai sa hawaye. Shamsiyya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Yayin zaman majalisar dattawan, Sanata Natasha Uduaghan ta ce bayan hira da ta yi da kafofin yada labarai, ya zama wajibi ta gabatar da ƙorafinta a hukumance domin neman majalisa ta mata adalci akan zargin.
The petition
Wannan korafi da ke ɗauke da sunana ya shafi shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, na neman lalata da ni da yin amfani da ofishinsa ta hanyar bata kamata ba da kuma hana ni gudanar da aikina na majalisa ba tare da bin ka'ida ba.
Shugaban majalisar Godswill Akpabio ya ce duk da yake maganar na gaban kotu, amma babu gaskiya cikin lamarin.
While I am aware
Duk da na san cewar wannan maganar na kotu, ina so na bayyana ƙarara cewar babu wani lokaci da na taɓa yin ƙoƙarin lalata a kan Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ko kuma wata mata.
Or any other woman for that matter.
Akpabio ya kuma buƙaci kafofin yaɗa labarai da su taka tsantsan da lamarin, musamman ganin zargi ne kuma magana na kotu.
Ina roƙon duk 'yan Najeriya, musamman kafofin yaɗa labarai da kuma masu amfani da kafofin sada zumunta, da su jira hukuncin kotu da kuma kaucewa yanke hukunci akan zargin da ba a tabbatar ba.
Ƙungiyoyin mata da dama na bayyana damuwa akan lamarin da kuma buƙatar ganin an yi bincike na haƙiƙa domin hukunta shugaban majalisar muddin aka tabbatar da zargin.
To Allah ya kyauta. Hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta sanar da samun akalla mutane 627 da ake zaton sun harba da cutar ƙyanda a sassan ƙananan hukumomi 213 da ke jihohin ƙasar 30 daga ƙarshen watan Janairun shekarar nan kawo yanzu. Duk da cewa cutar ta tsananta a jihohin Katsina da Jigawa na yankin arewaci, amma shugaban hukumar Dr. Jide Idris ya ce tabbas an samu raguwar masu kamuwa da ita a bana idan aka kwatanta da alƙalman mutum 2,157 da aka samu a shekarar da ta gabata. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar sun ce ana fuskantar ƙarancin man fetur a akasarin sassan ƙasar, ciki har da birnin Yamai. Domin jin dalilin da ya janyo wannan matsala, mun tuntuɓi Malam Gamaci Muhammadu, magatakardar gamayyar ƙungiyoyin direbobin motocin haya a jamhuriyar ta Nijar, ga kuma abin da yake cewa.
Abin da an mafari dalili shine cewa kun san da Niger mutane suna shan mai na sarandi da yawa. Cikin Niger, cikin jiha takwas, to jiha bakwai ko in ce shidda duka mai ne suke sha na sarandi mai shigo mana da ƙasashen waje kaman Najeriya kenan. To kun san Najeriya an da tallafi, mai yayi tsada. Kenan sai kuɗin mai suka zo kamar daidai kunnan doki. Kenan a cikin jihohi, maimakon a je a samo shi kan hanya, shi ma akwai matakan da gwamnati ta ɗauka na kokowa da sarandi na hana shigowa da mai wanda ke tuwa ƙasashen waje. Shi ne umma ba isa wannan matsalan mai, tunda yanzu kowa da masu sha da gidan mai da wa'anda ba su sa gidan mai, kowa ya komo gidan mai. Kenan sai abun ya zama ya yi karamci.
Kalaman Malam Gamaci Muhammadu. Shugabannin ƙasashen Africas da Ghana, Alassane Ouattara da John Dramani Mahama, sun buƙaci ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Niger kan su koma cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, ƙungiyar da suka kammala ficewa daga cikinta a ƙarshen wato a farkon shekarar nan. A wata ganawa yayin ziyarar da shugaba Dramani ya kai Abidjan a jiya Laraba, jagororin biyu suka yi wannan kira cike da fatan dunkulewar ƙasashen yammacin Afirka ba tare da samun bambance-bambance ko saɓani a tsakaninsu ba. Lauyoyi a Kamaru sun faro wani yajin aikin gargaɗi na kwanaki 3 daga jiya Laraba a sassan ƙasar da nufin ƙalubalantar cin zarafin da 'yan sanda ke musu, matakin da ya bar tarin ɗakunan shari'a fa yau ba tare da masu gabatar da ƙara ko kuma karewa ba. Firaministan Gini Amadu Oury ya sanar da cewa za a gudanar da zaɓukan 'yan majalisa da na shugaban ƙasa haɗi da zaɓen raba gardama a ƙasar a shekarar da muke ciki, abin da ke nufin za a dawo mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar da sojoji ke mulka tun shekarar 2021. Hauwa Halir Gwangwazo ta haɗa mana rahoton.
Prime Minister Ahmadu ya bayyana yayin taron manema labarai a Conakry cewa abu ne mai mahimmanci jama'a su san cewa ƙasar za ta dawo kan turbar demokradiyya a shekarar 2025 da muke ciki. Ko da yake sojin da ke mulki sun yi alƙawarin mayarwa farar hula tun shekarar 2024 ta gabata. Ya ce babbar matsalar da za su fuskanta a yanzu shine kundin tsarin mulki da dokokin zaɓe, domin a tsawon shekaru ba su samu damar samar da tsayayyen kundin dokokin zaɓe ba. Sai dai ya ce ya umarci ma'aikatar gudanar da babban birnin ƙasar ta samar da kwamiti na masu ruwa da tsaki da za su tsayar da lokacin gudanar da zaɓen raba gardama da sauran zaɓukan. Da yake amsa tambayoyi dangane da ɓacewar masu caccakar gwamnati daga cikin kunshin gwamnatin mulkin sojin ƙasar, Ahmad ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin dole sai an yi taka tsantsan kafin ɗaukar mataki.
Dakarun sojin Sudan ta Kudu sun sanar da kame ministan albarkatun man fetur na ƙasar da wasu manyan jami'an soja da ke matsayin masu biyayya ga mataimakin shugaban ƙasar na farko, wato Riek Machar, matakin da kai tsaye ke ƙoƙarin karya yarjejeniyar zaman lafiyar da ɓangarorin biyu suka cimma da ta yi nasarar kawo ƙarshen yaƙin shekaru 5 da Sudan ta Kudun ta gani bayan farraka tsakanin Machar da Salva Kiir. A wani jawabin kai tsaye da ya gabatar ta gidan talabijin, shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya bayyana cewa mamayar da Rasha ke yi ba ta da iyaka, domin kuwa bayan Ukraine, Putin ka iya faɗaɗa mamayar tasa zuwa wasu sassa na Turai ta yadda ta Paris bata tsira ba. Dalilin da ya sanya a cewarsa ya zama wajibi ƙasashen na Turai su miƙe tsaye tare da dunkulewa waje guda don ƙalubalantar Moscow. Macron ya yi fatan ɗinke barakar da aka samu tsakanin Ukraine da Amurka tare da kawo ƙarshen yaƙin na Kyiv. Gare kaɗan daga kalamansa.
Françaises, Français, mes chers compatriotes.
Ya ku Faransawa, ina mai gabatar muku da wannan jawabi a yau ganin halin da ƙasashen duniya suka shiga. Hatta ƙasar mu bata tsira ba da ma ƙasashen yankin na Turai. Hakan dai na zuwa ne kusan bayan share mako guda ana kai kawo ta fuskar diplomasiya. Kuna matuƙar nuna damuwa akan wasu daga cikin batutuwa da ke kawo rudani a siyasar duniya. Yaƙin ƙasar Ukraine, wanda ya haddasa mutuwar mutane kusan miliyan 1 da kuma raunana wasu, ana ci gaba da gwabza faɗa a yanzu haka. Amurka da ke mu ta canza tunaninta tare da juya mana baya da kuma takaita gudunmuwa ga Ukraine da kuma ƙoƙarin kawo rudani a ayyukan da suka rage. A daidai lokacin kuma Amurka ta sanar da saka haraji ga kayayyaki daga yankin Turai. A ƙarshe, duniya na ci gaba da fuskantar wani sabon salo na tashin hankali, duk da cewa barazanar ta'addanci na ƙofar mu. A jimilce, ci gabanmu da ɗorewarmu ta fuskar tsaro tamkar kwatance ne a wannan yanayi. Ya kuma waje ba mu faɗi cewa mun shiga wani sabon babi.
Il faut bien le dire, nous rentrons dans une nouvelle ère.
Fassarar kalaman shugaba Emmanuel Macron. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce tawagar Amurka da wakilcin ƙasar yanzu haka na tattaunawar fahimtar juna da za ta bayar da damar hawa teburi dangane da fatan kawo ƙarshen yaƙin ƙasar, bayan matsalar da aka samu a ganawarsa da Trump cikin makon jiya, wanda ya sanya Amurka janye dukkanin tallafin da take baiwa Kyiv, lamarin da ke matsayin babban koma baya ga wannan ƙasa ta gabashin Turai da ta shafe shekaru 3 tana gwabza yaƙi da Rasha. Kotun Kolin Amurka ta ƙi amincewa da buƙatar shugaba Donald Trump na dakatar da tallafin dala biliyan 2 da ƙasar ta tsara bayarwa a matsayin agaji ga ƙungiyoyin da ke wajen Amurka, inda kotun a shari'ar farko da ke kalubalantar Trump ta ce babu damar dakatar da wannan kuɗi, lura da cewa an kammala tattaunawa da kuma cimma matsaya a kansu. An dai samu rarrabuwar kai tsakanin alkalin da ke jagorantar zaman shari'ar, wanda ya tilasta yin ƙuri'a, inda huɗu suka goyi baya yayin da ɗaya ya amince.
Ta ƙungiyoyin mata daban-daban na ci gaba da gudanar da zanga-zanga akan zargin cin zarafin Sanata Natasha Uduaghan da aka yi wa shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, yayin da wasu ke buƙatar saukar shugaban majalisar domin gudanar da bincike, wasu kuma na nuna masa goyon baya. Ko a jiya sanda jami'an tsaro suka tarwatsa masu zanga-zanga wajen fesa masa hayaki mai sa hawaye. Dangane da wannan, Bashir Ibrahim Idrisa tattauna da Hajiya Khadija Suleiman Saulawa, wata mai kare haƙƙin mata, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To Hajiya Khadija Saulawa, kin ga abin da yake faruwa a Majalisar Dattawan Najeriya, inda ɗaya daga cikin sanatocin majalisar mace take zargin shugaban majalisa da cin zarafinta a matsayinta na mace. Me za ki ce akan wannan dambarwa?
Hakika abu ne da aka daɗe ana cin zarafin mata, musamman ma in muka fito muna kan wasu mukamai ko muna kan nema. To zaka ga a kodayaushe ita mace ana nuna cewa ita bata da daman da za ta yi magana a mutane, bata da irin ra'ayin kanta, sai dai ya kasance da abin da za a haɗi ita ta zama ya amshin shata ko ta yi shiru ko kuma dai ta bi da abin da ake so a yi. To amma kuma in muka dubi tsarin mulkin kundin mulkin Najeriya, mun san cewa doka ta ba maza da mata dama su fito a yi duk wani mulki da ake yi da su. To muna samun dama irin wa'annan kalubalen gaskiya sosai da sosai na cin zarafin mata, a hana mu daman mu da muke da ita wadda za mu iya ba da gudunmuwa. Ana nuna komai cewa maza ne za su iya yi, bayan kuma babu wani abu da zai yi nasara sai tare da mace.
Kina nufin wannan ba sabon abu ba ne?
Wannan ba sabon abu ba ne ba, ko ba a majalisar dattawa ba, abu ne wanda gashi ana fama da shi daman. In ka duba da irin ma ciye-ciyen zarafin da ake ma 'yan mata da yara, a musu fyaɗe a gidajen aure, a bautar da su a wuraren aiki in suna nema, ya kasance sai an wahalar da su ko abu ma ta hanyar cin zarafinsu ta hanyar cewa za a neme su da wani abu haka da sauransu.
Kina nufin kin taɓa fuskantar irin wannan matsala?
Yanzu haka ina fuskantar irin wannan matsalar ma ni a jihar Katsina, saboda ina neman shugabancin kujerar shugaban matasa ta majalisar jihar Katsina. To yanzu haka akwai wani SA na gwamna wanda yake maganin cewa shi in shi a ra'ayin shi ne zai ba da takara, ba zai ba mace takarar shugabancin kujerar matasa na jihar Katsina ba.
Kamar ta wace hanya kike ganin za a magance wannan matsala?
Ta hanyar da za a magance wannan matsala, abu kundin tsarin dokar da ya ba mu dama ta muna da damar da za mu mulki, kuma muna da damar da za mu kawo duk wani ci gaba da ake so a kawo, sannan kuma a yi mamu adalci akan duk abin da ya kamata, muna da haƙƙi akan shi.
Hajiya Khadija Saula, mun gode sosai da wannan dama da kika ba mu.
To ni ma na gode.